Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Gizon so so ana ganinsa tana bi shi da ice. Wai me ke sa ido hawaye ya kwana in ban da so? Gizon so so ana ganinsa tana bi shi da ice. So ya taɓa ni.
Safina. Ya naga kin shigo ranki a bace?
Babu komai, mama.
Ya za ki yi ki ce babu komai? Ki gaya mun.
Eh, wata 'yar matsala ce. Duk da cewa ni ce mawaƙiyar da ake yayi a yanzu. Amma hakan bai sa mutane idan sun gani su dinga ɗaga hannu suna cewa ba sa yi, ba sa yi. Wannan abu yana matuƙar ɓata min rai, mama.
Safina, shine kike ɓata rai? Ai wannan ba wani abu ba ne. Hasada ne. A lokacin da wani yake son ka, wani kuma zai ga baya yin ka. Hasada, mutane sun maida hasada tamkar ruwan shan su. Hasada yana cin kyawawan ayyukan mutane, amma ba su sani ba. Ina ji a raina, Safina, za ki ɗaukaka. Safina, ki yi haƙuri, insha Allah wa Allah zai ɗaukaka ki. Kin ji ko?
To shikenan, babu komai, mama.
Abokina, aikin nan yayi kyau.
Wato gaskiya Aliyu, ina taya ka murna. Ai muna nan ni da babban makiɗi, irin baitukan da suke fitowa daga cikin waƙan nan, gaskiya ka yi ƙoƙari, sai ka ce Sadi Sidi Sharifai.
Ka ji shi. Wai malam, dan Allah yaushe muka fara irin wannan zancen da shi? Ka ji fa Allah bai.
Wallahi aiki yayi kyau, wallahi aiki yayi kyau sosai. Saboda wallahi muna nan ko ina jin ka. Tun da nake aiki da sabon mawaƙi ko, wallahi ban taɓa aiki da mawaƙin da na ji daɗin aiki da shi kamar ka ba. Saboda abin da kai na ji a jikina yayi yanda nake so.
Na gode. Kuma da yardan Allah, in Allah ya da waƙa ta ta gaba, zan yi ƙoƙari in yi wanda tafi wannan daɗi. Insha Allah. In Allah ya yarda. In Allah ya yarda, abokina. Na gode. So yanzu za a cire mana ne?
A'a, wannan ai ba damuwa. Kawai gyaggyarawa zan in gyara miss down din kawai sai ku tafi da ita. Ai ba wani abu ba ne.
Siraju, abin da nake so da kai shi ne, ka cire kanka daga matsalar Safina, ka fuskanci abin da yake gabanka.
Jebi, kar ka manta fa, ni na fi kowa kusa da kai. Saboda haka dole in tsaya in kare duk wani abin da na san zai taɓa kariyarka.
A'a, ni kariyata ba za ta ɓaci ba, sai dai ta ɓaci. Ka gane cewa ni kafin Allah ne.
To kaga, abin da nake so da kai, wannan matsalar dan Allah ina so a dakatar da ita iya haka.
Dan Allah ka cire bakinka cikin wannan zancen, na faɗa ma.
Amma Jebi.
Ba na santa. Kada na sake jin bakinka, Siraju. Ni akwai abin da nake son ki bani. Bani wannan abin kuma shine zai sa na jikin taimaka mu.
Ko da zuciyata ce zan iya baka.
Kin yi alƙawari?
Na yi alƙawari.
To ba ni ba ma zuciyarki nake so ba, kanki nake so ki bani.
Haba yallaɓai, kai fa ogana ne. Ka manta cewa ba mu gina rayuwarmu a haka ba?
Amma kada ki manta cewa tsawon lokacin da muka ɗauka muna mu'amala da ki ban taɓa roƙon ki wani abu ba. Bani wannan abin shine zai tabbatar min da cewa kin yaba da ɗawainiyar da na yi a rayuwarki. Kin ga, ni namiji ne, ke mace ce, sannan ba uwarmu ɗaya ba kuma ba ubanmu ɗaya ba. So menene zai hana ki ki bani haɗin kai?
Ba zan iya ba, saboda lokacin da zan shigo wannan harkar na yi ma mahaifiyata alƙawari tun farko ba zan taɓa aikata alfasha ba.
Wannan ba abin haƙuri ba ne, amma abin da nake so ki gane shine duk abin da ya faru da ke ki kuka da kanki. Wannan shine.
Me yake shirin faruwa da ni ne? Duk da cewa mun daɗe muna mu'amala tare da Jibi, to amma bai taɓa nuna min hakan ba. To, ko dai gwada ni yake yi? Ta ya za a yi ma ya gwada ni ta wannan irin hanyar? To, amma dai bari dai in gani. Yana nufin ya daina mu'amala da ni kenan? To shi kenan. To bari dai mu gani. Amma ina tunanin daga baya zai dawo yana tunanin cewa abin da ya min bai kyauta ba. To shi kenan. Bari dai mu gani.
Allah ka ɗauki raina, kar in jigata, kar zuciya ta sanya ni, in je in yi wauta, tunda zuciya ba ƙashi ce bakar ta sani a ɓata.
Waƙa kam ta yi daɗi, amma kuma har yanzu ina kan bakana na cewa san wannan harkan bai dace da kai ba. Ni gaskiya sai yanzu ne ma fargaba mai tsanani ya fara ziyartar zuciyana.
Ko me dalili?
Kai kam ka bar zancen kawai, za ka fahimta in lokaci ya yi.
Ki faɗa min wani irin alƙawari kike so na yi maki?
Ka yi alƙawari za ka cika?
Zan cika.
Za ka yi mu'amala da kowace irin mace amma ban da soyayya, ka yarda?
Na yarda.
Sannan kuma na biyu, za ka bani lokacina a duk lokacin da nake son ganin ka.
Na ɗauka.
Shi kenan to. Allah ya ƙara basira ya tsare mu.
To amin. Na gode.
Hello Safina.
Hello Siraju.
Akwai matsala fa gaskiya.
Matsalar me ya faru?
Eh, Jebi ya cire sunanki a cikin wanda za a yi tafiyan nan da ita, tafiyan nan ta India. Ya ce gaskiya ba za a yi tafiyan nan da ke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai ji nake kamar a mafarki, kamar ba ni ba. Yaushe ƙwarewa ta ta kai da za a kai ni Indiya talla.
Ba magana ƙwarewa ba ce. Tunda kina da ni kuma za ki bani dama, to komai mai yiwuwa ce. Ah, Safina, daga ina haka?
Wurinka na zo, Jebi.
Ha to zauna mana.
Ba zama na zo yi ba, da kai nake so na yi magana.
To ba matsala, ki magana ki.
Da kai kawai nake so na yi magana.
To shi kenan Salma, ya haƙuri. Dan ba mu dama za mu yi magana.
Jebi, saboda na ƙi yarda da abin da kake nema ma'aikata wanda ba daidai ba, shine ka je ka cire sunana daga tafiya zuwa Indiya.
Ha to, ni dai na gaya miki. Duk abin da ya shamu shamuwa watan 7 ne ya ja mata. Kin ga sai ki kuka da kanki.
Wai ko Jebi, ka san abin da kake faɗa? Shin ka san cewa abin da kake nema ka aikata alfasha ne wanda ba daidai ba ne, hanya ce mara ɓullewa? Daraja ta da darajar ka fa zai iya karyewa, Jebi.
Ke, duk wa'innan wa'azin da kike min na san su kuma na fi ki sanin su. Saboda haka idan za ki yadda ki bani dama na aikata abin da nake so na aikata, ki bani. In kuma ba za ki iya ba shikenan.
Ka sani wata rana na taɓa faɗa maka cewa akwai Allah, kuma ka sa a ranka cewa da ni'imar da Allah ya baka shine kake nema ka butulce masa? To wallahi in dai abin da kake nema in aikata kenan, sai dai ka goge haske na daga duniyar mawaƙa, kuma idan ka isa ka aikata mu gani.
Haka ce ma ina son ki sa a ranki cewa in har ni ne tauraro na ɗaya a duniyar mawaƙa, wallahi sai na dasa shi haskenki. Ta duk inda zan bi sai na ga na kawo ƙarshen ki.
Lalle sai yanzu na fahimta cewa sheɗan ya shiga jinin jikinka. Hakan ne yasa giyan ɗaukaka take razana ka, har kake tunanin za ka iya aikata abin da Ubangiji ne kaɗai zai iya. Ka sani Idan ka isa, ka aikata abin da kake tunani.
Safina!
A bincike na da nazari na na gane soyayya. Na amince na baki ƙauna ki bani yarda.
A bincike na da nazari na na gane soyayya. Ni na amince na baka ƙauna ka bani yarda.
Dama ana cewa kyawun tafiya a waigo gida. Zan yi kewarki da kin tafiya na kwana guda. Zan kula da haƙƙinki in mun yi aure ki zama shaida. Dukan kulawa zan baki gata ki bani yarda.
Na kira ka jan zaki, ko na kira ka gwarzo ne. Zan kira ka sarki.
Don Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Ai ba komai Safina, ba komai. Ai mun san ba da gangar kika yi ba ai. Ba komai. Kuma ai dama ina ɗaya daga cikin fans ɗinki fa. Allah. Ba komai wallahi, ba komai. Kar ki damu.
To shikenan, ba damuwa, na gode.
Wato fa magana ta nake ƙoƙarin yi maka, sai gashi sun yi yunƙurin buge mu da mota.
Da gaske?
Wallahi yanzu nan zan ce maka insha Allahu wata ran sai kun yi waƙa kai da ita.
Kai, gaskiya duk da ka ce Allah, amma abu ne mai matuƙar wuya. Tauraruwa ta dai ta haɗu da tauraruwarta. Gaskiya abu ne mai matuƙar wuya. Amma tun da ka ce Allah, to sai mu saurara.
Yawwa, Duk abin da aka ce Allah, magana ta ƙare.
Gaskiya.
Kai da a ci gaba da ƙoƙari kuma a ci gaba da addu'a za a sha mamaki.
Allah Ubangiji ya taimake mu.
Amin amin.
Allah ya taimake mu.
Ai wato ina gaya ma nan gaba kaɗan za ka sha mamaki saboda yadda jama'a.
Wa alaikum salam Safina. Ina fa taya ku murna da wannan gayyata da kuka samu daga ƙasar Indiya da ke da JB. Abin da dama nake so in gaya muku shine ku mai da hankali sosai akan maganan jingle ɗin da aka ce za ku tura musu, wanda shine jarrabawar ku ta farko.
Gaskiya akwai wata 'yar matsala game da wannan al'amarin, shi yasa na zo na same ka.
Matsala kuma? Wace irin matsala kenan?
Yallaɓai, yanzu haka ma bayanin da nake maka, Jebi ya je ya cire sunana a cikin takardar nan tamu ta zuwa Indiya. Shi ne na zo in gaya maka. Shi ne ya maye gurbina da wata 'ya mace.
To shi ko Jebi me yasa yayi haka bayan ya san tare aka turo da sunanku da ke da shi? Saboda me yasa zai cire sunanki?
Yallaɓai, so yake ya yi lalata da ni. Ni kuma na ƙi na amince masa. Shi ne muka samu matsala da shi. Ni kuma na ce ya kamata in zo in faɗa maka abin da yake faruwa. Don Allah sarki ka taimaka min. Wannan shi ne mafarkina ni da mahaifiyata.
Amma Safina, Wannan maganar da kike tabbas hakan ya faru ko dai?
Yallaɓai, duk maganan da na faɗa maka babu ƙarya a cikin shi. Ka kira Siraja manaja, ku yi magana da shi cikin sirri.
Kai. Wato babban matsalan shi ne already JB ya riga ya karɓa a gurin mutanen nan. Sun yarda da aikin shi, sun aminta da shi saboda sun gagga aikin shi, shi yasa ma suka turo da sunan shi. So yanzu idan na yi yunƙurin cire sunan shi, to za su yi tunanin ko ina da wani selfish interest akan maganan. So amma abu ɗaya ne ya kamata ki yi, wanda idan kika yi ni kuma sai in taimaka miki.
Insha Allahu, yallaɓai, zan ƙoƙarta.
Abin da zai faru shine ki samu wani sabon mawaƙi ku jingle da shi guda biyu. Amma idan kuka yi jingle da shi guda biyu sai in tura musu sai su gani. Amma ki tabbata kin samu sabon mawaƙi mai tasowa wanda kuma ya iya sosai, wanda zai yi ƙoƙari sosai, sai ku yi tare da shi wanda zai baki enough time.
Yallaɓai, na gode. Allah ya saka alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya ƙara sutura.